إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Kuɗin ruwa, interest.
Interest, interest, yes.
To.
Kamar wanda ake a rana na recharge card haka, na kamar MTN suna ba da aro, sai kuma idan ka samu kuɗi ka sa sai su cire a ciki. To shi wannan menene hukuncin shi a musulunce?
To ai shi in ka lura ba kuɗi ba ne. Ba kuɗi ba ne. MTN kana son ₦1,000. Sai suka baka kati na daidan ₦900. Amma idan ka tashi biyan su zaka biya su ₦1,000. Wannan ba haramun ba ne. Domin da ba za ka biya su nan take ba. Sai suka ce to na 900 za su siyar maka a 1,000. Ka yadda? Sai ka ce ka yadda, sai suka siyar maka na 900. Don abin da suka siyar maka airtime ne. Ba cash ba ne, ba kuɗi ba ne shi kanshi, kima ce. To da baka da kuɗi hannu, sai suka ce to kiman nan na ₦1,000, na ₦1,000, na ₦900 shi za su siyar maka a ₦1,000. Tunda ba yanzu zaka biya mu ba. Sai ka ce eh ka yadda, sai suka siyar maka. Saboda haka ba su da laifi in ka zo biya ka biya su 1,000. Kwatankwacin wannan, ina yawan ba da wannan misalin, mutane suna kamanta shi da bai atani fi bai atin, amma kuskure ne, ba bai atani fi bai atin ba ne. Ka zo sayan wannan ruwan, kuɗin wannan ruwan ₦100 ne, amma kai baka da kuɗi sai gobe za ka kawo, sai aka ce sai dai in za ka siya 200. Sai a ce maka in yanzu za ka biya ₦100, in sai gobe kuma za ka biya kuɗin ₦200. Sai ka ce na yadda a bani akan sai gobe zan biya ₦200, ba bai atani fi bai atin ba ne, kuma ba riba. Ina fata an fahimta, kuma ba haramun ba ne, saboda a haka aka kulla cinikin. Da a ce maka aka yi to in yanzu zaka siya ₦100, in kuma sai gobe zaka biya 200, sai ka ce to na yadda ka karɓa, baka zaɓi ɗaya cikin biyun ba, ka buɗe ka sha, to haramun ne. Ina fata an fahimta. Allah ya ƙara fahimtar da mu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.